Malam, kada ka cutar da ni.
Ni ba cutar da ke zan yi ba.
To me yasa kake ta bi na?
Kawai na biyo ki ne faɗa min kina da kyau, Allah ya miki halitta.
Anya ko wannan shine dalilin da yasa kake bi na?
Iya dalili na kenan. Wani ya taɓa faɗa miki ne?
Naji, na gode, ka ƙyale ni.
Kinga. Sunana Jabir.
Kaga malam, wallahi tallahi idan baka yi wasa ba zan tara maka jama'a a nan wurin.
Abu ɗaya kawai rage. Sunan ki kawai nake so.
Ka zan fake. Alkawar da gaske ka ne riƙe, mu aminta tare mu so juna.
Tafiya da gwaninka akwai daɗi, maganar ciki za ta fito fili.
Kai rako da gaske da tsantseni, daga kai ba zan kula kowa ba.
Maganar ciki yau ta fito fili nai sa'a.
Riba ta zaman mu da kai in yi ma da'a.
Nai godiya an amsan addu'a.
Cikin maza har ka zarce sa'a.
Mai kyan shiga tun zarci ba'a.
Amintakar ka a zuciya na gina.
Tafiya da gwani.
Salamu alaikum. Amira?
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina hajiya?
Bata dawo daga wurin aiki.
Kin ga irin matsala ko? Kin ga irin matsala ko? To wai su a wajen aikin ba a tashi da wuri ne? Kuna da wani ɗan abun taɓawa a gidan ne?
Bari in jin ka maka.
Salamu alaikum. Alhaji, ashe ka dawo.
Amma wai dan Allah hajiya, wai ni yaushe na ki fara samun nawa lokacin ne saboda Allah. Da in kika tafi gurin aiki da wuri kike dawa ba haka kike ba, amma yanzu me yasa haka take faruwa ne?
Alhaji, mun riga mun yi wannan magana ta wuce. Kuma yanzu ma abin da yasa na yi jinkiri na biya na siyo Amira kaya ne. Shi yasa na jima. Amira! Amira! Kaya na bi na siyo mata.
Sannu da zuwa Hajiya.
Yau ga kayan ki nan ɗauki.
Amma wannan kayan ai kayan kaya ne. In ta sa wannan za su matse mata ciki ne.
Alhaji, ai su ne kayan da in ta sa ta fita ko ganta ya san ta fito daga gidan Alhaji. Ai su ne.
Amma ki saboda Allah, ko dai namu na gargajiya wanda suka fi wannan kika sai mata kika bata, ai za su ta sosai, kuma su ma akwai masu tsada za a san cewa ta fito daga gidan nan.
Waɗannan kayan ma idan ta saka kayanmu ne na mata, mu muka san kanmu, shi ma zai sa ta kwarjini. Ɗauki. Ai haka kayayyakin su.
Ni na fito. Ina ganin da akwai abin da kake buƙata sai kai wa Amira magana.
Wai ni dan Allah ni tambaya nake so ni dan Allah. Wai shi wannan aikin naku dan Allah ba za a gama wannan abin da kuke ba ne dan Allah ke dawo normal aikin ki da kike da.
Alhaji, maganar marketing ɗin ne yasa komai ya canza, amma da zarar an gama insha Allah komai zai dawo noma.
Shikenan duk lokacin da kike da shike na aikin ki nake ba ki da lokaci na gidanki sai na aikin ki kawai. Kuma duk da kika dawo gidan nan ne magana sai ki ce ke kin gaji.
Ka yi haƙuri Alhaji, sai na dawo, na yi latti fa. Ya kamata in tafi tun ɗazu, sai na dawo.
Amira. Zo mana. Wannan kayan na jikinki su ne kayan da ta miki?
Su.
Amma gaskiya kayan da sun miki kyau. Wai dama Amira ashe haka kike da kyau?
Na gode.
To kin ga taso da nan zo ki zauna nan. Zo zauna nan, zauna nan, zan yi wata magana. Zauna mana, ba zan yi ki. Na? To kin ga. Me haka? Haba Amira. Ni ba bakonki ba ne kuma ke ba bakwata bace. Kamar baki san ni ba? Kina ji na? Yanzu ina so ki saurare ni. Duk abin da kike buƙata a duniya ba abin da ba zan yi miki ba. Kin fahimta? Saki jikinki. To wai ni me na gudu ne? Na ce me na gudu ni ne abu gudu ko? To wai dai abin da ke so ki sani ya kira. Kwantar da hankalinki, na ce da ke in dai dan maganar hajiya ne. Ni fa ni ne mijinta, na ji ta gidan. Kuma yanzu ina ke ganta ina take.
Gaskiya abin da kake shirin aikatawa haramun ne, kuma ko ba haram ba ne, yanda Hajiya ta kyautata mun bai kamata in mata haka ba.
To na ji, amma yanzu abin da ke so ki gane, kina ji na, kwantar da hankalinki. Za ki ci arziki yadda ya kamata. Kin fahimta?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya. Da ki za ki karɓi kuɗin maganin mana. Kin ga yarinyar nan? Kin ga yarinyar nan? Wato ba wani abu ba ne da yake ban mamaki da yarinyar nan. Wato in kika ga irin matsalar take ciki.
Alhaji.
Na?
Na zo wuciya na ganki nan kina sayayya, sai na ga cewa ya kamata in tsaya mu gaisa.
Malam, ko me yasa ba ka ƙyale ni ba ne ba?
Yau abu ɗaya kawai nake so a wajenki. Gidanku kawai zaki kwatanta mu. Shine abin da nake nema yau.
Kawai ban san ka ba, ban san me kake nufi da ni ba, ka ce in kwatanta maka gidanmu, to saboda me?
Da hakan ne zaki san na ai. To kin ga, idan ba za ki faɗa min gidan naku ba, ki faɗa min ko da sunanki ne sai na san na ƙaru a yau.
Kaga malam, ni fa ba koya min tsayuwa da maza akan titi ba.
Wancan karan na faɗa miki sunana. Ke kuma baki faɗa min naki ba. Abin da zaki bani yau kenan sai na san na ƙaru.
Sunana Amira, shikenan?
Da daɗin suna.
Abin tambaya da shine yaushe ne zaka dawo? To ga mahaifiyar taka.
Hello, mutanen Lagos. Lafiya ƙalau. Anya kana cin abinci kuwa sosai? Dan na san fa halinka da tsari.
Riga ya gaya miki ma rana da lokaci.
To ban da abinka me daban a ciki? Ai duk ɗaya ne, kai ma ba ɗanka ba ne? Ko da yake an ce tsakanin uwa da ɗa.
Ɗa da mahaifi aka ce, ba wai uwa da ɗa ba.
To.
To sai dole a yi. Ya.
Menene haka kika shigo haka sai ka ce mara gaskiya duk kin firgita mu?
Ku yi haƙuri don Allah. Wallahi wani ne yake bina kuma duk sanda ya gani sai ya bi.
Wani? To waye, me kika yi masa?
Ba abin da na yi masa.
Akwai mutumin banza wallahi. Me yasa Alhaji duk maza haka suke ne?
Ke wasu an magana kice wani dama haka maza suke.
A'a, abin ne ai na ga yayi yawa. Ran nan da za mu unguwa Alhaji baka ga wani fa tsoho ne. Ya zuba mana idanu yake kallon mu kaɗan mitin tuɓe mu faɗi. Wallahi kamar zai cinye mu ɗanyu saboda kallo.
To na ji abin da kika faɗa. Amma dai kin san da cewa dai ai dai ba haka nake ba dai ko?
A'a Alhaji dama ai ni ban ce kai ba. Ni ban ce kai ba, ina nufin dai wasu.
To shikenan, to na ji. Kin ga yanzu abin da za a yi. Mu je yana ina tukuna baki yana ina shi wanda biyo kin.
Yana waje.
Yana wajen? Mu je. Ina zuwa hajiya, ina zuwa da Allah. Mu je a ji da kan, a ji da kan leda, a ji. Ba ta a ji da kan leda. Mu je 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 in ga wane ne. Mu za a shi mutunci. Mu je mu je. Yana ina. Wane ne? Kai kai kai, zo nan, shigo. Zo nan, shigo, zo nan, shigo. Yaya? Lafiya kake bin wannan yarinyar ko kana bin ta bashi ne?
Ni fa ba binta nake da wata manufa ba.
To me dalilin bin nata?
Kai haƙuri.
Ha?
Ba na nufinta da wani shari a raina.
Kaga irin hauka da rashin mutunci. Haka kurin ka zo kanka ba hula ka biyo yarinya a guje ka ce ko baka rubuta da wata manufa? Haka ake yi? Kai wai da ma tukuna so ina so in tambaye ka ma tukuna, kai mutumin ina ne? Kai dan nan garin ne?
Eh.
Kai dan gidan waya garin nan?
Alhaji Saminu mai fata.
Saminu mai fata wanda ya rasu? Wanda na sani? To duk ajiye wannan a gefe, ba wannan magana ake ba tukunna. Kana ji na? Wallahi ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka fita harkata. Ka gan nan ban da kyau. Ban da kyau ina gaya maka. Kar ka sake ko da wasa yarinyar nan akan hanya ku sake aure ta ka bata kallon banza ma sai ranka ya ɓaci. Sai na sa an yi maganin ka a cikin garin nan. Ka da gaya maka? To ka fita harkata. Kamar ya kamata ne waje. Ka taba ka ce da kai. Ha? Kuma je ki cikin gida. Haka mutum banza yarinya tsaliliya irin wannan ka zo kana binta saboda kai mahaukaci ne dan iyayenka. Amira, zo ki je ki gyara min ɗaki na.
Amira. Yawwa. To kin ga abin da nake gaya miki. Kin ga yanzu ga ki a cikin ɗaki na. Kuma dama na miki bayani. Saki jikinki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Amira. Ai ke zan ce wa ki yi haƙuri. Saboda Allah, ƴan mutuna ne fa kaɗan ba wasu masu yawa ba saboda Allah. Ba da minti ɗaya. Ke Amira? Ke faɗa ki. Kai, wannan yarinya wallahi akwai baki dajiya. Amira, ki wa Allah, kin ga kai. To shikenan. To yanzu kare ƙofa ko kuwa? Na ce kare ƙofar? Zan karya ba?
Don Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni don Allah.
To ke da ce miki ke ma dan Allah ki yi haƙuri dan Allah dan Allah. Me ni ban gane irin wannan matsalar take wallahi ta bai. Amira, kin ga to shikenan, to na ji, to na ji. To yanzu bari in biyo ta lalama. Ina zuwa. Kina ji na? Mutumin da ya jima baya nan ya dawo kuma kin san abokansa ya jima rabansa da su. Ai ta yiwuwa zaga ya tafi wajen abokan nasa ne.
Haka ne. To amma Alhaji ya na ga kaman baka shirya ba yau, ba za ka ofis ba ne?
Aiki. Kin manta ni ina off?
Na manta.
Ai mu aikin ba irin naku ba ne wanda ba hutu. Koyaushe ana wajen aiki. Mu ba irinsa ba ne.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Na tafi sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Amira, dan Allah, ni yanzu abin da nake so da ke. Ni wallahi ba san al'amarin nan haka yake ba. Kina ji na? Sharrin shedan ne. Amma abin da nake so da ke, Allah to annabi, ki dai bar maganar nan mu rufe ta tsakanin ki rufa mun asiri. To Allah.
Ka cuce ni, ka cuce ni.
To Allah to annabi, kar dai da Allah da rabu kake daga murya, ki rufa mun asiri. Kin ji abin da nake so ki gane? Kin fahimce ni? Hmm? Amira, dan Allah da annabi ki rufa mun asiri.
Ni ka ƙyale ni kawai. Ka tafi ka ƙyale ni, ka ƙyale ni kawai.
To, kin ji abin da ya haƙuri, ya haƙuri, ya dan Allah da annabi ki rufa mun asiri. Ki shufa dan Allah, dan Allah ki rufa mun asiri.
Kai kaɗai ne?
Eh, ni kaɗai ne.
To, eh.
Hajiya fa suna cikin?
A ba ta ciki. Ai ta fita. Ai ita mafiya ta lokacin za ta fita ma ina ganin ai ta ma neme ka ma. To da ta neme ka kuma sai bata ganka ba. To amma ita ta dai fita dai. To na na?
Amira fa? Amira.
A ina ganin tana cikin ɗaki. Tana ciki amma bacci take yi.
Wani ba sa abin da ke damunta ba, sai ga tana takurewa tana tsayawa ita kaɗai. Ko me ya faru?
A ba komai. Ai ita haka take ai. Ai haka take ita, ba wannan abun nan yanzu zaka ma ga bacci take yi. Ai ba sai ma an tashe ta ba, bacci take yi.
To bari in duba ta.
Na?
A zan duba ta ne gani saboda kar ta ce ba a kulawa da ita.
Zuwan zaka yi?
Amira, Amira.
Ta gaya maka wani abu ne?
A na je na ƙwanƙwasa ƙofar bata buɗe ba, na kira sunanta sai na ji kamar dai tana shiga kuka amma kuma
Ba kuka ba ne. A ba kuka ba ne. Ita haka take bacci ta yi. Haka take bacci ta. Eh. Wato kina ji na Amira, abin da nake so da ke. Kin ga wannan kuɗin? To ina so in danka miki su ne ki sai abin da ranki yake so. Kin fahimta? Kuma in kika sai abin da ranki yake so, to ko me yake buƙata? Kawai ki min magana. Kowane lokaci kar ki ci komai kun ki magana. Wanda suka wannan yawa wani sai baki. Yawwa.
Amira, me kina miki? Gaba ɗaya yanayin ki ya canja a cikin gidan nan, kin zama wani iri. Ba fa ma jin daɗin halin da muke ganin ki a ciki a gidan nan. Kin ji ko?
Amira,
Ye?
ya kamata ki kalle ni a matsayin uwa a wajenki. Don haka ya kamata a ce in har kina da damuwa, to ki gaya min matsalarki.
Ba komai.
Yawwa. Gaskiya ne.
Alhaji, wayannan kuɗin kuma ba.
Na?
Wayannan kuɗin.
Oh, ah, ina so in kai su banki ne. Banki zan kai su, to shine sai na ce to ita Amira ba ta ɗan yi min bayanin ko da ba za ta sai haka dai, musamman magana wajen kayan kicin din. Ba shi ma ta Hausa ba. To zan banki ne ke so in kai kuɗin. To, bari je ni sai na dawo. Sai na dawo.
Ki ne kuma masoyinki.
Kaga dan Allah ka fita ka bar ɗakin nan saboda kwata-kwata bana son ga namiji a kusa da ni.
Saboda me? Ni fa masoyinki ne.
Na ji, amma don Allah kawai ka fita, ka fita ka bar ɗakin nan kawai.
Shikenan.
Amira,
Na'am.
Ya kamata ki gane cewa ke amana ce a hannunmu. Domin ni na je da kaina wurin mahaifanki suka danƙa ki amana a hannuna. Kin ga kenan ba zan so wani abu ya dame ki ba. Don haka duk abin da kika san yana damun ki, ki sanar da ni.
Ba abin da yake damuna, Hajiya.
To kukan da na ganki kina yi kuma fa?
Kawai dai kaina ne yake min ciwo shi yasa.
Amma banda abinki Amira, kuma in kai yana ciwo sai a yi kuka? Ai magana zaki a neman miki magani. Hmm? Insha Allah. Kin ji ko? Allah ya ƙara
Ya na ganki ba kuzari, ko dai yau din ma tsoron nawa kike ji?
Ai daɗin ma rashin sani ne da kuma yanayin da ka zo min da shi.
Amma fa gaskiya kina da tsoro sosai, sai ka ce fara kura. Kawai ke da ganin mutum sai gudu, na biyu kuma ka ja ka haɗa da Alhaji.
Ai dole dai in ji tsoro kawai da ganin mutum dan ya ganka ya ce kana da kyau sai bi ka da gudu, ai sai kai tunanin kamar da wani manufa ya zo maka.
Eh to akwai wannan din ma gaskiya, amma ban da wata manufa ta daban. Wato da zaki amince zan so a ce mun samu dangantaka ta zuciya da zuciya a tsakanina da ke.
Ban gane abin da kake nufi.
Abin da nake nufi shine tun rana ta farko da na ganki a jikin kwanta mu a raina. Da za ki amince da soyayya da na ji daɗi sosai. Burina na neman matan aure ya cika.
Na gode da wannan matsayin da ka bani. Amma a gaskiya ba zan iya ce maka eh ba, saboda rayuwa yakan canza a kowane lokaci. Kar in zo in ce maka eh kuma a samu akasi ka ɗauke ni a matsayin mara riƙe alƙawari.
In dai dan wannan ne kar ki ji komai, na san kaddara. Ni dai kawai burina ki faɗa min ra'ayinki.
To shikenan. Insha Allahu nan ba da jimawa ba zan sanar da kai.
Shikenan, idan har za ki sanar da ni, ni kuma zan saurare ki.
Kina ƴa mace ki ce ba za ki iya mu'amala da maza ba. Wannan wace irin magana ce? Ake ma kin san ba zai yi ba. Ko kuwa? Idan ma laifi wani ya miki, to ya kamata a ce laifin ya tsaya iya shi, ba sai ya tsallako kan kowa ba, tunda ba kowa da kowa ya haɗe miki laifin ba ko?
Ni gaskiya da ma ka rabu da ni da ba haka ba.
Da na rabu da ke. Shikenan, tunda haka kika ce.
Alhaji, Alhaji, lafiya kake zaune ba? Ba kai bacci ba? Ka bi ka takure Alhaji kaman ba a gidanka kake ba?
Ba komai, ba komai.
Ba komai, ba komai Alhaji. Ba komai, na fa san irin mutumin da nake zaune da shi ba fa tun yanzu ba. Kuma a cikin ba koman ka takura kanka, ka kasa sukuni, abin yana damun ka.
Ai ba kuma ya riga ya wuce ai. Abin da yake damun nawa ya riga ya wuce, yanzu ba wai ba wani abu.
Amma menene shi wannan da ka ce ya wuce amma kuma ya kasa barin ranka, ya takura maka, ya sa ka tunani? Alhaji, ka daure ka gaya min abin da yake damunka. Ba na son ganin ka a cikin wannan halin da kake ciki a yanzu.
To, Allah ya sa dai wannan soyayya da yake nuna mun ta yi tasiri idan har abin da yake damuna ya bayyana.
Ina za ki kuma? So ki zaman ki. Zaman ki. Alhaji. Yaya kuma ka je ɗaukowa da kanka? Ba ga Amira ba, ba sai ka sa ta ɗauko maka ba?
Ai ce aka yi mu ɗan dinga wara jinin muna motsa jini. Ana motsa jiki to sai ga abin sai ya tafi yadda ake so. Kin ga kuɗin takawa na da dai ba har ɗan jiki na.
Dama ga suna. Da na fita ne na ga baki cin abinci sosai. Shine sai na ɗan ga abin marmari na ce bari in siyo miki in kawo miki.
Na gode.
To, ki ɗauka mana. Kin ce kin gode kuma kin yi shiru. Kin ji? Ki haƙuri, kin ji ko? Ki daure ki ci wannan.
Amira, ai kwaɗa wani ya zo neman ki nan.
Na? Wani kuma me ya faru?
Ni ban ma san me ya faru ba, dai ya zo ya ce min wai Amira ta zo nan gurin kuwa, na ce a'a gaskiya, sai ya ce to ko ina da lambar wayarki na bashi.
Kai, bana tunanin ni Amiran yake nema.
Ke ko yake nema? Ai ko gashi nan ma.
Wannan kayan naki ai
Kai ko? Kai ko?
Kwana biyu kin yi wahalar gani. Na yi ta neman ki, na yi ta neman ki, na gaji. Na je ni har gidanku. Da na yi tunanin ma na shiga gidan sai na yi gudun abin da zai iya faruwa kawai sai na haƙura.
Allah sarki.
Amira, haushin maza kuma me yasa?
Babu komai. Yanzu dai ya kamata ka tafi saboda na san Alhaji yanzu ba daɗewa ba zai iya dawowa, kuma bana son mu haɗu da shi a nan wurin.
To shikenan.
Amma fa dan Allah bana son ka sa maganin nan ta zauna a ranka.
Babu komai, ni dai abin da nake so da ke kenan. Kawai ki cire damar a ranki.
Na gode.
Tun da na dawo nake miki magana. Amma na lura gaba ɗaya hankalinki baya.
Kai kuma ina za ka kake sauri?
Dama gurinki nake so in zo akan wata magana. Magana ce dama akan Amira dan na ga kina ji da ita sosai.
Kar ka fara. Kamar dama na san magana da kake so kai kenan. Kar ka kuskura.
A'a, ai biki bari na faɗa abin da nake so faɗa ba Hajiya.
Bilal kenan.
Hajiya, ye dan Allah ki bani dama in faɗa abin da nake so.
Ina jin ka faɗi magana ka.
Yawwa. Kin san dama kin daɗe kina ce min lalle kina so in yi aure. To ni sai na ga lokaci yayi yanzu da ya kamata a ce na yi auren. Kuma ba kowa na zaɓa ba akan magana auren nan illa Amira saboda yadda ke ji da ita.
Ba zai yiwu ba. Sam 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 wannan magana ba zai yiwu ba. Kar ma ka kuskura ka yaudari kanka. Ai kamar na san magana da kake so ka zo min da ita kenan, shi yasa tun farko na so in tokare ka. Ayo, dama shi shige matan da kake yi kenan?
Saboda me Hajiya?
Au, ka ma manta abin da aka yi kafin ka tafi? Ka manta cewa akwai ƴar aminiyata da muka yi?
Ya bari kawai a haƙura da shi. Ita waccan ɗin da baya so shikenan an je baya santa. To ita kanta Amiran ma sai a haƙura da zancenta, ita ma ba magana wani aure ta.
To Alhaji ka hana waccan magana. To ita kuma Amira me dalilin da zai sa ka ce ba za a yi maganar ta ba?
To na riga na yanke hukunci na. Wannan ita ce iya magana ta kawai. A ban magana Amira kurun. Ita fa can ije ne wacce zai aura.
Amma fa ku kuka ce kuna so in samo yarinya da kuka santa. Sai na ga Amiran nan a gaban ku take.
Kada Allah karɓa mutane baki. Ya ana gaya maka da kai ga abin da za kuma kana cewa ta magana Amira na ce a batta kurin, kuma shine hukuncin da zan yanke na kuma yanke.
Bilal, tashi ka je za mu yi magana.